La France n'est pas en recul en Afrique. Elle est simplement lucide, elle se réorganise.
Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu. Insha Allah a labaran namu ne yau za mu fara ne da wani al'amari da ke faruwa tsakanin Faransa da wasu daga cikin ƙasashen nahiyar Afirka. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron na fuskantar koma baya ta kowane ɓangare a Afirka da Turai. Da ya tashi sai sake gwanjan haushin nasa akan ƙasashen Afirka da suka kori sojojinsa. Ya ce waɗannan ƙasashe gabaki ɗaya ba su da godiyar Allah. To kafin da ya ku cikakken labarin, ga wasu kanin labaran. Ƙasar Rasha na ci gaba da faɗin da sawunta a nahiyar Afirka a fannin tashoshin makamashin wutar lantarki, yayin da Faransan ke ci gaba da fuskantar koma baya. Kazalika za ku ji cewa ministan harkokin wajen ƙasar China Wang Yi zai kawo ziyara Najeriya a yau Laraba domin ƙarfafa dangantaka a fannin kasuwanci da fasaha. Labaran namu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau.
Je dis ça parce que quand je lis
Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron na fuskantar matsatsalo ta kowane ɓangare. Yaƙin Ukraine da Rasha ya galabaitar da su kuma sun faɗa ƙasa warwas. Ya gaza cin mafarkinsa na zama babban yaya tsakanin ƙasashen Turai, a cikin gida bai tsira ba. Yana fuskantar matsatsalu kala-kala na siyasa sakamakon zaɓen da ya sa aka gudanar a shekarar ta gabata. Ga manoma na ci gaba da zanga-zanga a faɗin ƙasar, ta ko ina kawai ga akwai rikici. Amma duk da haka Macron ya zaɓi ƙirƙirar wa kansa wata babban matsalar. A ranar Litinin shugaban ƙasar na Faransa ya saki wata magana da ta ja hankalin duniya. Kai tsaye ya yi wa wasu daga cikin ƙasashen Afirka ta tas, ya zage su tare da musu gori.
Deux,
Wani ɓangare guda shine sadaukarwarmu na yakar 'yan ta'adda tun daga shekarar 2013. Mun yi daidai, ina tunanin wasu sun manta su yi godiya, amma babu komai, zai zo a lokacin da ya dace. Ina wani kyakkyawan matsayi na sanin cewa rashin godiyar Allah cuta ce da cikin sauƙi take kama ɗan adam. Amma ina faɗin wannan ne ga dukkan gwamnatocin ƙasashen Afirka. Babu ɗaya daga cikinsu da zai kasance da 'yanci da a ce ba watsa dakarun sojan Faransa a wannan yanki ba.
Française ne s'était pas déployée dans cette région.
To kamar da kuka ji dai, wannan na fitowa ne kai tsaye daga bakin shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron a yayin da yake jawabi na dokokin ƙasashen ƙetare a wani taro na jakadan ƙasar Faransa a ranar Litinin. Macron ya yi tunanin cewa wannan shine lokacin da ya dace ya buga gangar faɗa da wanda da tun dama can ba ƙaunarsa suke ba, wato al'ummar Afirka. Mun san cewa tsakanin 'yan shekarun nan da suka gabata Faransa ta fuskanci babban ƙalubale, ta fuskanci koma baya. Tana sansanin soja a gabaki da faɗin nahiyar, amma mafi yawanci a ƙasashen da ta yi wa mulkin mallaka. Sojin Faransa sun kasance a ƙasashen na tsawon shekaru da sunan samar da tsaro, amma akan idanunsu yammacin Afirka ta zama dandali na ƙungiyoyin 'yan ta'adda, kama daga Boko Haram, ISIS reshen yammacin Afirka da yankin Sahel, Al-Qaeda da 'yan tayinta irin su JNIM. Duk waɗannan ƙungiyoyin 'yan ta'adda na yadda su ga dama a yankin Sahel a ƙasashe irin su Mali, Burkina Faso da Niger, duk akan idanun dakarun sojin na Faransa. Wannan rashin tsaro shi ya kai ga juyin mulki kala-kala a yammacin Afirka, a Mali, Burkina Faso da Niger. Sannan kuma shugabannin mulkin sojan da ƙasashen suka samu suka yanke shawarar sauya abokai, inda suka kori sojin Faransa suka shigo da na Rasha. Sun yi imanin cewa sojin Rasha sun fi ƙwazo, sannan za su fi mai da hankali wajen ragargazar 'yan ta'adda. Daga nan ne guguwar tsanar kasancewar sojin Faransa ta fara yawo a faɗin ƙasashen yawanci waɗanda ta yi mulkin mallaka da kuma waɗanda suke ɗauke da sojin na Faransa kamar su Chadi, Senegal da Ivory Coast. Hakika wannan babbar gazawa ce ga Faransa kuma da jin kunya, sai dai Macron baya kallon abubuwa a haka. Ya ce Faransa bata gaza ba, sannan ya ɗora laifin ga ƙasashen Afirka tare da kiransu marasa godiyar Allah. Bugu da ƙari ya ce babu ɗaya daga cikinsu da zai kasance cikin ƙasa mai 'yanci da a ce sojin Faransa ba sa nahiyar Afirka. Kar kuma ta waɗannan kalamai na fitowa ne daga bakin shugaban ƙasar Faransa, shugaban ɗaya daga cikin manyan tsofaffin 'yan mulkin mallaka. Don haka muna magana ne akan ƙasashen da suka samu 'yancin kai da gurin Faransa. Macron ya ce sojin Faransa suke da alhakin 'yancin da ƙasashen suke ciki a yau. Amma kuma ya manta da cewa ba da mulkin mallakan da suka yi musu ba, da tuni sun daɗe da samun 'yancin kansu tare da arziki mai yawan gaske. A wani al'amari da ba a sa rai ba, wasu daga cikin ƙasashen Afirka sun mayar masa da martani. Ƙasar Chadi da Senegal sun mayar masa da martani yadda ya kamata. Ministan harkokin wajen ƙasar Chadi ya saki wasu kalamai da ke nuna cewa Macron na ci gaba da nuna halin rashin mutuntaka ga nahiyar Afirka da 'yan Afirka. Ya ƙara da cewa kasancewar dakarun sojin Faransa a Chadi na iya buƙatar ta ne kawai, ba tare da yin wani tasiri ba ga ci gaban al'ummar ƙasar Chadin. A saman hakan ya tuna wa Macron yadda Afirka ta taimaka musu a musamman ma a yaƙe-yaƙen duniya guda biyu. Ƙasar Senegal ita ma ta ce wani abu. Prime Minister ƙasar Usmanu Sonko ya wallafa wani sharhi a shafinsa na Twitter inda yake cewa Faransa ta taimaka wajen taɓarɓarar da zaman lafiya a ƙasashe irin su Libya. Ta bayar da gudunmawa a fannin rashin tsaro a yankin Sahel. Sannan ya ƙara da cewa wannan shine wurin da ya kamata.
Ya tuna Macron cewa idan da a ce ba a yi wa sojojin Afirka dole ba wajen kare Faransa a yaƙin duniya na biyu, da ƙila har yanzu Faransa na ƙarƙashin Jamus. A lokacin yaƙin duniya na biyu, Jamus ta mamaye wani ɓangare na Faransa. Mun san cewa Amurka, Birtaniya da Tarayyar Soviet sun taimaka a wani yaƙi, amma kuma an manta da gudunmawar da sojojin Afirka suka bayar wajen ƙwatar Faransa daga hannun ƙungiyar Nazi na Jamus. Da alama Macron ya mance da wannan, amma Sonko ya tuna masa. Duk wannan na nuna irin yadda Macron kwata-kwata baya ladama ne. A maimakon ya rungumi gazawarsa ya yi haƙuri da koma bayan da suke fuskanta, a'a, ya zaɓi tsinewar ƙasashen Afirka. Hakika wannan wata kwaɓar ce tashi yake tsuga ruwa wanda zai ƙara zafi na tsanarsu a nahiyar Afirka, tare da tilasta musu janyewa ma baki ɗaya daga nahiyar.
Le temps, l'ingratitude, je suis bien placé pour le savoir, c'est une maladie non transmissible à l'homme. Mais je le dis pour tous les gouvernants africains qui n'ont pas eu le courage, vis-à-vis de leurs opinions publiques, de le porter, aucun d'entre eux ne serait aujourd'hui avec un pays souverain si l'armée française ne s'était pas déployée dans cette région. Et j'ai une pensée émue pour nos soldats qui, parfois, ont donné leur vie.
A yayin da ƙasashen Afirka ke ci gaba da juya Faransa baya, akwai wata ƙasa guda da ke shan roman sakamakon, wato Rasha. Moscow na ci gaba da zurfafa alaƙa da ƙasashen Afirka ta kowane ɓangare, kama daga tsaro, tattalin arziki zuwa diflomasiya. Ta ko ina ana damawa da Rasha. Bayan faɗaɗa samunta take a waɗannan fannoni a tsakanin 'yan shekarun nan, Moscow na nuna sha'awarta na taka rawa a fannin makamashin nukiliya a Afirka. Rashan ta haɓaka dangantakarta da ƙasashe a Afirka da ke fuskantar matsalolin wutar lantarki wanda ke kawo cikas ga ma'aikatu da kuma ci gaba a fannin tattalin arziki. A tsakanin 'yan shekarun nan, Rashan ta rattaba hannu akan yarjejeniyoyi kala-kala da ƙasashe akalla 15 a nahiyar. Suka haɗa da Burkina Faso, Zimbabwe, Mali da Afirka ta Kudu da dai sauransu. Wannan na da nasaba ne da cakuɗaɗɗen al'amari da ya haɗa da tattalin arziki da siyasa, wanda ya yi daidai da yunƙurin Rashan na faɗaɗa tasirinta a faɗin duniya. Ta hanyar shiga kasuwar makamashin wutar lantarki a Afirka, Rasha ta ɗora kanta a wani muhimmin matsayi na babbar abokiyar haƙalla a fannin buƙatun wutar lantarki ga nahiyar, wanda hakan ke biyan mata nata buƙatun. Ta hanyar shiga wannan fage dai, Rasha ta samu damar faɗaɗa tasirin ta Afirka a siyasance, musamman ma bayan taɓarɓare alaƙar su da ƙasashen yamma sakamakon yaƙin da suke da Ukraine. Kamfanin makamashin nukiliyar Rasha Rosatom ya kasance shugaba a faɗin duniya a fannin fasahar nukiliya, kuma yana kallon nahiyar Afirka a matsayin wata muhimmiyar kasuwa mai cike da damarmaki. A yanzu haka kamfanin Rosatom shi ke riƙe da akalla kaso 70 cikin 100 na kayayyakin da ake fitarwa domin gina tashoshin makamashin nukiliya a faɗin duniya, wato nuclear power plants a turanci. Darajar kayayyakin da kamfanin ke fitarwa ya zarce wa dala biliyan 10 a shekarar 2022. Sannan sakamakon sauye-sauyen da ci gaban da ake samu a fannin makamashin na nukiliya a faɗin duniya, ana sa ran ya kai dala biliyan 200 nan da shekaru 10 masu zuwa. Kamfanin na Rosatom dai ne ya karɓi aikin gina waɗannan tashoshi da dama, sannan yana kan tattauna da wasu ƙasashen na Afirka domin gina musu nasu. Ƙasashen Afirka da dama na nuna sha'awar su na ƙulla dangantaka da Rasha a wannan fanni, ba dan kuma ba sai dan cike giɓin da suke da shi a fannin samun wutar lantarki domin samun ci gaba da yawaitar ayyukan yi a faɗin nahiyar. Arewacin nahiyar Afirka, ƙasar Algeria ta kulle yarjejeniya da Rasha a fannin amfani da makamashin nukiliya a shekarar ta gabata. A shekarar 2022 ƙasar Morocco ita ma ta kulle yarjejeniya da Rasha domin gina musu tasu tashar makamashin nukiliya. A shekarar 2015 Rasha ta kai ƙarshe da Masar a wata yarjejeniya, kamfanin Rosatom zai gina musu wannan tasha ta makamashin nukiliya za ta ci akalla dala biliyan 30. A yammacin Afirka kuma, Rasha da Gini a nan ma sun kai ƙarshe a irin yarjejeniya a shekarar 2024 domin samun isasshen wutar lantarki. A shekarar 2023 ita ma ƙasar Burkina Faso ta rattaba hannu kan yarjejeniya da Rasha ta gina musu tashar makamashin nukiliya domin rubanya wutar lantarkin da take da shi. Bugu da ƙari, da a shekara guda Mali ita ma ta kulle yarjejeniyar da Rasha har sau uku a fannin haɗin kan nukiliya. A shekarar 2019 ƙasar Najeriya ta rattaba hannu da kamfanin Rosatom domin samar da makamashin nukiliya, sai dai har yanzu ba mu gani a ƙasa ba. Idan muka liga gabashin nahiyar Afirka, a nan ma ƙasar Burundi ta kai ƙarshe da Rashan a yarjejeniyar fasahar nukiliya. Rwanda ta kulle yarjejeniya da kamfanin Rosatom a shekarar 2019, hatta Uganda ba a barta a baya ba. Ita ma ta haɗa kai da Rashan a fannin samar da ababen more rayuwa masu amfani da makamashin nukiliya da ma fannin ilimi. A kudanci kuma, ƙasar Zimbabwe ita ma ta kai ƙarshe da masu zuba hannayen jari daga Rashan domin gina ƙananan tashoshin makamashin wutar lantarki a shekarar 2023. A shekarar 2019 ita ma Zambia ta bi ayari domin mayar da ƙasar waje cibiyar ilimin kimiyyar nukiliya. A shekarar 2015 Afirka ta Kudu da Rasha sun haɗa hannu a fannin buƙatar wutar lantarki. A Yanzu haka dai Afirka ta Kudu ita kaɗai ce ke da tashar makamashin nukiliya mai aiki a kan faɗin nahiyar. Wannan al'amari dai ya janyo cece-kuce, inda wasu ke nuna adawa da yadda tasirin Rashan ke ci gaba da girmama a faɗin nahiyar Afirka. A shekarar 2015 yarjejeniyar da Afirka ta Kudu ta kulla da Rasha ya fuskanci ƙalubale. A shekarar 2023, bayan gwamnatin ƙasar ta sanar da shirinta na ƙara gina wata tashar, abokan adawa sun soki matakin, inda suka ce kamfanin na Rosatom shi kaɗai zai ƙara da hakan. Amma kuma duk da wannan ƙalubale da ake fuskanta, yayin da nahiyar Afirka ke sauya akala a fannin lantarki, a bayyane yake ƙasar Rasha na amfani da wannan dama wajen faɗa tasirinta a nahiyar ta hanyar bayar da gudunmuwarta. Ministan harkokin wajen ƙasar China Wang Yi zai kawo ziyara Najeriya a yau Laraba 8 ga watan Janairun shekarar 2025. Wang Yi, wanda ya kasance mai babban matsayi kuma mamba na kwamitin siyasa na kwamitin tsakiya na jam'iyyar Kwaminisanci na ƙasar China, zai samu tarba ta musamman da gurin Dunum Ahmed, babban sakatare na ma'aikatar harkokin wajen Najeriya, a filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke birnin tarayya Abuja. Bayan tarba sai kuma a dukufa wajen tattaunawa. A gobe Alhamis 9 ga wata ne Wang Yi zai gana takwaransa na Najeriya Yusuf Tuggar a ma'aikatar harkokin wajen Najeriya. Tattauna tasu dai za ta fi mayar da hankali ne kan ƙara ƙarfafa haɗin kai a fannoni daban-daban da suka haɗa da kasuwanci, ababen more rayuwa da fasaha. A fannin kasuwanci za su tattauna game da inganta musayar ciniki da gyara rashin daidaiton cinikin. A fannin ababen more rayuwa kuma, ƙasar China za ta ci gaba da ba da tallafinta ayyukan ci gaba a Najeriya, kamar su gina layukan dogo, tashoshin samar da wutar lantarki da cibiyoyin masana'antu. A fannin fasaha za su tattauna game da bincike kan damarmaki a fannin fasahar zamani tare da sadarwa da horar da ma'aikata. Bayan nan kuma Wang Yi zai gana da shugaba Tinubu. Ministan harkokin wajen na China zai kai ziyarar ban girma ga shugaba Tinubu a fadarsa ta Aso Rock da ke Abuja, inda zai isar da sako na musamman da a gurin shugaban ƙasar China Xi Jinping. Wannan ziyara dai yana nuna ƙarfafan dangantaka siyasa tsakanin shugabannin biyu da hangen nesan su na haɗin kai mai ɗorewa tsakanin Abuja da Beijing. Ziyarar ta Wang Yi zuwa Najeriya dai na da matuƙar muhimmanci, duba da cewa Beijing tana ɗaya daga cikin manyan abokan cinikayyar Najeriya. Kuma wannan ziyara na iya haifar da sabbin yarjejeniyoyi da za su tallafa wa muradun ci gaban Najeriya, musamman a ɓangare irin su makamashi, masana'antu da noma. Sannan suna iya tattauna game da batutuwan ƙarfafa haɗin gwiwar kuɗi, musamman ta hanyar ƙara bayar da lamuni da kuma zuba hannun jari a manyan ayyuka a ƙasar. Kasancewa China babban mai tasiri a duniya, wannan ziyara ta Wang Yi na ƙara tabbatar da matsayin Najeriya a matsayin abokiyar hulɗar diflomasiya ga Beijing a nahiyar Afirka. A sama hakan baki ɗaya, ziyarar ta Wang Yi na zuwa ne a wani lokaci da Najeriya ke ƙoƙarin fara dangantakar ƙasa da ƙasa domin bunƙasa tattalin arzikinta da cimma ci gaba mai ɗorewa, ko kuma in ce na dawwammamen lokaci. Ga ɓangaren China kuma, wannan tafiya na ƙara tabbatar da burin shirinsu na Belt and Road Initiative na Afirka, tare da manufar da samar da yanayi mai alfanu ga duka ɓangarorin. Wannan ziyara ta Wang Yi na nuna ƙaruwar amana da haɗin kai tsakanin Najeriya da China, tare da tanadin hanyar samun dangantaka mai alfanu a nan gaba. Thomas kallon duka duka yana kawo ƙarshen labaran namu na me za ku ci dangane labaran mu da kuwa kasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba da bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne na ku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Shin ko kun san cewa za ku iya samun kayayyaki masu rahusa da inganci a wajen masu sayarwa a shafin Vendorstack? Musu Nivea ga masu buƙatar mayamai shafawa, da Danami ga masu buƙatar kayayyakin sawa masu inganci da quality ga kuma rahusa. Da irin su Bufo Technology ga masu buƙatar wayoyi da na'urorin haɗi, da kuma Zion Lunch Boxes idan kuna son siya wa 'ya'yanku kulolin zuwa makaranta. Kuma ina da tabbacin cewa ba za ku taɓa samun kayayyaki masu irin wannan rahusa ba a wasu wuraren kamar yadda za ku samu akan shafin Vendorstack. Insha Allah yanzu zan nuna muku yadda za ku shiga Vendorstack ku sai irin waɗannan kayayyaki cikin sauƙi. Ku shigo cikin account ɗinku na Vendorstack, ku taɓa nan sama inda aka rubuta Explore, zai kai ku nan shafin, sai ku taɓa Marketplace. A Marketplace sai ku rubuta abin da kuke son siya. In jaka kuke so ku rubuta, in wayoyi ne ku rubuta, za ku gani duk za su nuna muku. In kuma akwai wani customer ku na daban, za ku zo ku taɓa vendors, sai ku rubuta sunan wannan customer naku da kuke son siya kaya a gurinsa. Kuna rubuta sunan nasa, zai kawo muku shafin sa da yake sayar da kayayyaki. Misali kamar wannan Danami, yana sayar da kayayyakin sawa irin su riguna, wanduna da dai sauransu. Bara in sai riga ɗaya a misali. Bara na zaɓi wannan hoodie ɗin mai ruwan anta, ga farashin ta nan 9,999. Sai ka zaɓi ɗan shekara nawa kake son siyawa. Wannan ta yara ce, daga shekara 1 zuwa 2 ko shekara 9 zuwa 10. Kana taɓawa zai kai ka inda zaka sa adadi. In ɗaya kake so sai ka bar shi a ɗaya, in biyu ne ka taɓa plus, in ma uku ne. Nan kuma ka sa adireshin ka, garin ku, layin ku da komai da komai, ka tabbatar cewa ka sa daidai saboda nan za a turo kayan idan ka siya. Ka gama sha adireshin naka, kana da zaɓi biyu na biyan kuɗi: ko kuɗin da ke cikin wallet ɗinka na Vendorstack, ko kuma ka zaɓi Paystack domin biya da kati ko bank transfer. Gashi nan option kana gani, international card ko kuma Nigerian card.
Kana zaɓa, ka danna proceed, zai nuna maka adadin da zaka biya, ₦20,000 da kuke gani, har da charges da sauransu. In ba ku iya sa kuɗi cikin wallet ɗin ku, bara nuna muku yadda za ku sa kuɗi a wallet ɗin, saboda amfani da kuɗin wallet ɗin ya fi sauki. Ku dawo kan profile ɗin ku, sai ku nemi inda aka sa balance. Kun ga balance ya ₦1,500, amma idan ina son sa kuɗi, sai sa fund coins balance. Kuna taɓa, zai kai ku nan inda za ku rubuta adadin da kuke sa, karanci ₦500 ne. Bari an sa ₦20,000 a misali, sai in taɓa proceed. Zai kawo ku nan gurin inda za ku zaɓi yadda kuke son biyan kuɗin. Inda banki ne, gashi nan pay with bank. In kati ne, pay with card. In pay with USSD ne, duk gashi nan. Da kun taɓa, zai kai ku ku biya kuɗi. Kuna biya, zai shiga cikin wallet ɗinku. Kuna yin hakan, sai ku je ku sai duk abin da kuke so. Ba za a saka ma mai kayan kuɗin ba har sai ya kawo muku shi gida, sun tabbatar da cewa an kawo maka kayan ka gida. Kamar yadda na faɗa, zan ƙara maimaita, ba za ku taɓa samun kayayyaki masu rahusa a wasu wuraren ba kamar yadda za ku samu a Vendor Stack. Kar ku manta ku yi follow ɗina a can @BashTVHausa.